Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Shagalalliya wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Tana shiga gidan ta rufe ƙofar tare da kiciniyar danna sakata. Jikinta yana rawa tsabar tsoron kada ya biyo ta cikin gidan ya ga inda ta ɓuya. Gashi babu kowa ballantana a tare mata rigimar. Uban tsalle ta daka bayan ta datse ƙofar gidan da sakata. Ta leƙa gefen kusufar gate ɗin tana kallon sa cikin haɗe fuska ta ce, "Malam, ka yi haƙuri ka tafi, sai gobe zan biya ka kuɗinka. Yau babu ko ficika a hannuna." Baki a sake ya bi gefen fuskarta da kallo kafin ya ƙaraso jikin gate ɗin gidan ya nuna ta da hannu ya ce, "Nan da kika ganni wallahi na fi ki tashanci, ko ki fito ki bani kuɗi na ko kuma in duro ta katanga na ci miki mutunci. Dan akan rake na ban ƙi na yi miki yankan rago ba, matuƙar kika ce za ki nuna min iskancin mu na karkara. Ai ba cewa na yi ba zan baka ba ko? Cewa ne ka jira zuwa gobe. Idan kuma ba za ka bari ba, to ka jira matar gidan ta dawo sai ta biya min. Ai Allah ma ya sani ni ba matsiyaciya nake ba. Ballantana ka nuna min warin talauci akan raken da bai da wani daɗi don an taimake ka an siya." Imanin da ya gama kama shi akan batutuwanta masu kashe jiki da zallar tsagwaron takaici, tsayawa kawai yayi yana kallon ƙwayar idanunta da ke leƙensa ɗauke da harara bayan murguɗa bakin da take yi masa har da guntayen tsakinta mai sauti. Ya ce, "A tunaninki ni za ki yi wa wayo?" Ya ƙare magana da nuna kansa saboda ta gama bashi mamakin duniya baki ɗaya. Bata yawo ne ba kafin ta bashi amsa ta ji dutsen da ya wurgo mata a kusurwar da take leƙensa. Cikin ƙunar zuciya aka yi dace ya daki gate ɗin bayan ta ja da baya. A kufule ta zuro hannunta tana yi masa daƙuwa tana faɗin, "Wallahi ban yafe maka ba." Cakar da ya so ya kawo hannun nata ya sa ta yi wani ihu tare da janye hannunta tana faɗin, "Kuma ba za a biya raken ba, ka yi dukkan abin da kake so, talakan banza mai warin talauci." Daga haka ta koma saman barandar da ta sha shayi, ta yi zaman dirshan, tana gatsar rake tana waƙoƙi tare da aikawa ƙofar harara. Daga inda take tana jiyo sautinsa yana ta zage-zage da kaiwa gate ɗin duka, haɗi da shuri da ƙafa, tsabar haushin da ta tura masa. Bintoto kam raken nan ta shanye shi tas, tana ci gaba da waƙe-waƙenta. Ta tara tokar raken a gabanta tana lashe baki. A nan ta baje tana hamma, saboda barcin da ya cika mata idanu, tana sumbatun daɗin raken. A ranta tana faɗin ina ma zai ɗan ƙara mata idan ta samu kuɗi sai ta biya shi. Mai rake kam saboda ta kai shi bango, cikin ɗan lokaci ya tara mata tsirarin mutane da ke wucewa a ƙofar gidan. Har wani ya so biyan kuɗin amma mai raken ya kafe akan ko an biya shi sai ya yi mata dukan kawo wuƙa, tunda ta yi masa rainin wayan da bai taɓa cin karo da shi ba tunda ya fara sana'arsa. Ana cikin rigimar ne Hamida ta dawo daga aiki. Tunda ta shigo layin nasu ta ji gabanta yana faɗuwa saboda hango mutane a ƙofar gidan ya tuna mata da cewa Bintoto da ta bari ita kaɗai babu kowa. Hankalinta a tashe ta isa ƙofar gidan ta yi fakin. Jikinta yana rawa ta fito tana tambayar abin da ya faru. Wani mai gadin maƙocinsu ne ya yi mata bayanin abin da mai raken nan ya sanar da shi. Hannunta a ƙirji ta sauke ajiyar zuciya. Saboda tunaninta ya faɗa akan wani mugun abu ne ya samu Bintoton. Babu jinkiri ta fito da kuɗi a jaka ta miƙa wa mai raken. Zuciyarta a cunkushe ta isa ƙofar gidan, ta bubbuga kafin ta leƙa ta hango ta kwance, ta juya wa gate ɗin baya. Ranta a ɓace ta shiga ƙwala mata kira, amma har ta gaji Bintoto bata san tana yi ba, saboda wani mugun nan nauyin barci ne da ya kafce ta mai haɗe da mafarkai kala-kala. Tsabar haushin da ta baiwa Hamida ya sa ta kalli mai gadin maƙocinsu ta ce, "Baba, ina Black?" Kai tsaye ya sanar da ita barci yake yi. Fuskar ta haɗe ta ce ya kawo mata shi, don shi ne kaɗai zai yi maganin rashin mutuncin Bintoto. Daga jin haka kowa ya sakato yana kallonta. Mai raken ma ya gyara tsayuwarsa don ya ƙi tafiya duk da ta biya shi kuɗin rakensa. Cikin ɗan lokaci mai gadin nan ya jawo shi yana ƙugi suka tsaya a ƙofar gidan. Da dabara ya saka shi wartsakewa har ya koma zuba haushi babu ƙaƙƙautawa. Haushin karen ne ya yi nasarar tayar da Bintoto daga kafirin barcin da take yi. Zumbur ta miƙe da ihu, ta shiga ware idanu tana neman inda yake, domin a tsammaninta ya shigo gidan ne yana so ya kamo ta ya cije ta. A daidai lokacin ne ta ji muryar Hamida da ke bakin gate tana kiran sunanta. Cikin sauri ta isa bakin gate ɗin da nufin buɗe mata, amma haushin karen ya sa ta tsaya, hannunta a ka tana faɗin, "Don Allah ki kori karen nan kada na buɗe ya cije ni." Ran Hamida a ɓace ta ce, "Malama, ki buɗe min, babu abin da zai yi miki." Da ƙyar ta buɗe gate ɗin tare da zurawa da gudu.
Hamida kuma tun kafin ta shiga ta tura karen ya bi ta a guje, tana kururuwa da ihun wayyo a taimake ta. Suka shiga zagayen gidan ita da shi. Saboda kawai ta ladabci da kyau ya sa Hamida ta rufe ƙofar gate ɗin. Sai da ta ga Bintoton ta galabaita bayan ta gama firgita da karen, sannan aka kama mata shi, yana ta haushi da ƙoƙarin cafkota. Ƙasa ta faɗi tana birgima, Hamida ta yi mata faɗa akan rashin mutuncin da ta aikata wa mai rake. Tana ƙara sautin gunjin kukanta da rantsuwar ba za ta sake ba. Tsabar tashin hankalin da karen nan ya sanya ta, gaba ɗaya ta zauce, daban haƙurin da sai da ya dinga sanya mutanen da ke bakin ƙofar gidan dariyar dole. Sannan ta ja ta suka fita har gaban mai raken ta ce ta bashi haƙuri. Jikinta yana rawa ta duka har ƙasa, idonta yana tsiyayar da ruwan hawaye. Ta shiga haɗa hannuwanta tana roƙon don Allah ya yi haƙuri ya yafe mata ba za ta sake ba. Mai gadin da gayya ya sake sakin karen ya yi kanta afujajen. A firgice ta zabura tana ihun wayyo uwarta. Kamar walƙiya ta faɗa gidan asukwane tana kururuwa. Cikin kiɗimewa ta ci tuntuɓe ta faɗi, karen ya yi kanta yana ƙoƙarin cizonta. Yanayin yadda take sumbatun tsoro ya baiwa mutane tausayi. Aka riƙe karen, ta miƙe da jan jiki ta samu maɓoya. Hamida ta sake baiwa mai raken haƙuri, sannan ta yi wa mai gadin godiya ta ja motar ta zuwa cikin gidan. Zuciyarta a sake ta buɗe ƙofar gidan ta shige, tare da cin alwashin duk sanda ta jawo mata rigima ta gama zaman gidan kenan, don ta gaji da tsarabobin rashin mutuncinta, kullum sabbi take kawowa. Wannan ranar Bintoto shiru ta yi shi, don bayan firgicin kare yanayin fuskar Hamida ma ya saka ta shiga taitayinta, saboda ruwan faɗan da ta juye a kanta kamar za ta rufe ta da duka. Sannan ta tsorata sosai da kalamanta akan duk sanda ta sake yin abin da ya bata mata rai sai ta kawo karen har cikin gidan, kuma a cikin ɗakinta za ta ajiye shi ta rufe ta da shi, sai ya gama cinye naman jikinta tas sannan za ta buɗe ta. Wannan barazanar ta yi matuƙar tasirin ladabtar da ita, don har taka tsantsan ta shiga yi a komai na gidan gudun kada ta kuskure a sa karen ya kashe ta a banza. Amma ta ci alwashin duk lokacin ta sake ganin mai raken nan sai ta rama abin da ya jawo aka yi mata a sanadinsa. Wasa-wasa Bintoto sai ta kwashe kwanaki 3 a nitse ba tare ta yi laifi ba, har zuwa ranar da mai gidan zai dawo daga tafiya. Kuma a ranar Kandala ta yi wa gidan tsinke zuwa ganinta akan haƙurinta ya ƙare, kuma ta gama kawaicin da take yi wa Hajiya. Saboda tun daga ranar da suka rabu take uzurawa Hari da zancen son zuwa ganin Bintoto. Duk da an kai ta wurin aikinta ta ga gidan babu wata matsala, amma hankalinta gaba ɗaya yana kan Bintoto. A duk wani motsinta sai ta tuna ta, tare da zancen zucin ko me take yi a daidai wannan lokacin. Aikinta ma da Hari ta samo mata, hidimarsa bai sa ta manta da Bintoto ba, saboda wanke-wanke take yi wa wata mata mai waina, sannan da miƙa abinci da kwashe kwanonin da aka ci abincin idan an kammala. A can take wuni sai dare take dawowa gidan Hari ta kwanta. Bata rasa ci da sha ba, amma hankalinta ya ƙi kwanciya saboda rashin ganin Bintoto. Ranar da aka kwana 3 ba sa tare, ta saka Hari a gaba akan sai ta kai ta gidan aikin ta ga halin da take ciki, domin a cewarta ko bacci rabi da rabi take yi, saboda mafarkin da take yi da ita kowanne dare. Hajiya da kanta ta bata haƙuri a wayar Hari, tare da yi mata alƙawarin idan ta cika sati har gida za ta turo direban su ya ɗauke ta ya kai ta gidan su Hamida ta gano Bintoton. Hakan ce ta kasance kuwa, domin ranar tana zuwa tun da asuba ta shirya, ko wurin aikin nata uzuri ta bayar, kamar wadda idan ta je a can za ta kwana. Ƙorafinta ya sa Hari shiri tun kafin motar da za ta kai su ta ƙaraso. Kasancewar sun yi shawarar saya wa Hamida kuka, daddawa da kayan yaji, kuma an saya har Kandala ta kulle ta mau tare da kayan zaƙin da take saya tana ajiye wa Bintoto. Da dabara Hari ta ja tafiyar zuwa ƙarfe 10:30 na safiya, saboda ƙagarar da Kandala ta yi. Waje ta koma tana jiran motar da Hajiya ta ce za ta kai su gidan aikin Bintoton. Ƙarfe 11 a kan hanya ta buga musu, duk da gudun da direban yake yi, amma Kandala gani take yi ko kaɗan motar ba ta sauri. Kasancewar Hamida ta san da zuwan nasu, hannu kawai ta saka a asibitin su ta dawo gida. Kuma ta yi haka ne musamman saboda dawowar baban bebi da zuwan su Kandalar. Amma ko da wasa bata sanar da Bintoto ba, don ta daina hira da ita a gidan, gurin ta sake sakar mata fuska ta jawo mata wata fitina da ta wadda take aikatawa. Sai dai ta saka ta tayi wanka, ta shirya cikin kayan da ta fitar mata, waɗanda suka yi mata kaɗan, kuma take da niyyar kyautarwa. Don sanadin haihuwar bebi wasu kayan nata da yawa sun matse ta, tsabar gayunta tun tana budurwa, ɗinkin ma daidai jikinta take ɗinkawa, kuma ba sa jimawa a hannunta, matuƙar ta yi sababbi sai ta rage yawan kayanta. Wannan dalilin ne ya sa ta haɗa Bintoto kala 5 a cikin kayanta ta miƙa mata, tare da umarnin ta sanya ɗaya daga cikin kayan a ranar, sannan kuma ta fito falo ta zauna za su yi baƙi.
Bintoto a gaban madubin ɗakinta bayan ta gama wanka ta shirya tsaf da ita, har da goga madarar turaren da Hamida ta saya mata. Ta shiga juyi a gaban madubin, bakinta a washe, tana kallon kanta tana zuba shirman surutan da ta saba koyaushe. Kiran da ta ji Hamida ta yi mata ne ya sa ta ɓata fuska. Tana ƙunƙuni da bubbuga ƙafa a ƙasa, tsabar jin haushin ta katse mata abin da take yi, don kalolin tafiyar take yi a gaban madubi tana yauƙi tare da sambatinta na dogon burin da take yi koyaushe. Ta fito daga ɗakin tana haɗa fuska da ƙunƙuni, amma tunda ta ƙyalla idanu ta hango sakandala a cikin falon, bakinta bai sake rafuwa ba. Tsabar jin daɗi da mamakin bazatar da suka yi mata, don wani uban tsalle ta daka tare da ihun kiran sunayensu. Ta yi wurin Kandala a guje ta faɗa jikinta, ita ma Kandalar tsabar daɗi da farin cikin ganinta bata san lokacin ta fashe da wani kalar kuka ba, saboda a take murnar ganinta ta koma kukan daɗi. Sai da sahari suka yi ta baki sannan ta share hawayenta, idanta a fuskar Bintoto ta shiga shafa kanta tana cewa, "Bintoto, me kike ci kika zama 'yar gayu haka a lokaci ɗaya ni kika barin da kewarki?" Ta ƙare magana tana share sabon hawayen da ke bin fuskarta, saboda kukan da take ƙoƙarin dannewa, amma hawayen ya kasa tsayawa a cikin idanunta. Bintoto ta turo baki ranta a jagule ganin kukan da Kandala ke yi, amma hakan bai hana ta magana cikin tsiwa ba ta ce, "Ni dai Kandala ki daina kukan nan naki, kada ki jawo anti ta ji tausayinki ta ce ki tafi da ni gida sun fasa riƙona. Bayan kuma aikin da aka kawo ni dan shi mai gidan ya ce baya so." Kallon da Hamida ta yi sauran wurga mata ya sa ta kawar da kai tana kumbura mata fuska tare da sake cewa, "Ai gaskiya ce dole ne a faɗe ta, don kin san da yana gidan nan ba zai bari na zauna da ku ba, cewa zai a mayar da ni." Murmushi kawai Hamida ta yi kafin ta ce, "Ai babu ruwansa Fatima, don ko jiya da muka yi waya sai da ya ce ina kike, kin daina rashin ji? Saboda dama can rashin jin naki ne baya so, ba wai zaman ki ne a gidan damuwarsa ba. Amma yanzu tun da kin rage jawo mana rigima, lafiya lau zaki zauna da shi a cikin gidan nan. Babu wani nan, kare shi kawai zaki yi anti, don kawai kin ga idon su Kandala, bayan ke ma kin koyi muguntarsa kina yi min. Yauwa Kandala, wallahi ki yi mata magana, kare take sakar min yayi ta cin naman jikina. Duba hannuna ki gani, saura kaɗan ya sake fama min gociyar da Kulu ta yi min." Ta ƙare maganar tare da wurgawa Hamida wata kalar harara bayan ta ƙara shigewa jikin Kandala ta lafe tamkar wata ƙaramar yarinya 'yar goye. Cike da jin kunya Hamida ta yi hanzarin faɗin, "Idan ba kya rashin ji me zai sa a haɗa ki da karanto? Amma kuma fi sabilillahi idan maganar Allah ake yi me zai sa a haɗa ɗan mutum da kare? To a gaskiya idan har irin wannan horon kuke yi mata don kun ga bata jin magana, gara kawai a bar aikin tunda ba dole ba ne. Ashe ba banza nake ta mafarki da ita tana kiran sunana ba." Zancen Kandala kenan ranta matuƙar ɓace saboda jin kalaman Bintoto da amsar da Hamidar ta bayar. Saboda kai tsaye ta ji aikin ya fita a ranta, don zuciyarta ta ba ta zalunci kawai suke yi wa Bintoton, ganin an kawo musu baiwa tana yi musu aikatau. Amma fahimtar da Hari ta yi wa Bintoton za ta samu tarbiyya idan zaman ta yi tsawo a gidan. Hakan ya sa ta katse Kandala daga boran da ta fara yi, gudun ta ɓata lamarin aiki ya koma mata baya. Idan har aka yi rashin sa'a zaman ya rushe, za a wargaza 'yar nutsuwan da ta fara nuna kanta a cikin rikitattun halayen Bintoton. Ta ce, "Haba inna, ke ma fa kin san halin 'yar tawa, ba ta barin bakin mutum zama shiru matuƙar tana guri. Kuma shi karen ba wai an yi ne don ya cije ta ba, tsoratarwa ce kawai don a samu ta rage abubuwan da take yi. Daina yi wa zancen nan kwaskwari hari. Ko baki ji abin da ita uwar ɗakin nata ta faɗa ba ne? To ba don ba a son Bintoto aka kawo ta aikatau ba. Ballantana har a bari kare ya ci naman jikinta. Tunda ba baiwa ba ce, gara kawai a haƙura da aikin a samo mata wani gidan da ba za a dinga firgita ta da cizon kare ba. Don irin wannan tsaf za a saka mata ciwon hauka, garin ladabtarwa za ta zauce ta saka ni a cikin masifa. Don haka baiwar Allah, don Allah idan kin san ba za ki riƙe min Bintoto da amanar da Allah ya baki ba, ki biya ta kuɗin ranakun da ta yi a gidanki. Mu tafi kawai mu bar miki gidanki, tunda aikin nan dai ba dole ba ne." Zancen Kandala ne ya katse saboda jin furucin da ke fita daga bakin Bintoto, domin kuwa zumbur ta tashi daga jikinta ta tsaya kyam a gaban ta riƙe da ƙugu tana faɗin, "Ai na rantse da Allah babu inda zan je, sai dai ki yi haƙuri ki bar musu ne." Lallai ma Kandala. To irin abincin da take bani ko inna Hariga ta nan ba za ta iya saya da kuɗinta ta ci shi ba, ko na yi ƙarya ne inna? Ta ƙare maganar tare da nuna Hari da ɗan yatsa kafin ta sake yin magana bayan ta murguɗa baki, ganin Harin bata ce da ita komai ba ta ce, "Don haka babu inda zan je ni kam, a bar ni a nan. Rashin jin ma da bata so ina yi mata ai na daina. Anti ki faɗa musu don Allah kwana nawa rabon da na yi miki laifi a gidan nan."
Ko raken da na sha kika biya kuɗin, ai ban sake yi miki irin haka ba ko? Hamida ido da baki a sake take kallonta, tsabar dariya da mamakin halin Bintoto na rashin shayin dukkan abin da ya zo bakinta. Bayan ta gama jin haushin furucin Kandalar da suka saka ta gano ita ce tushen matsalar Bintoto, don zuciyarta ta gama tabbatar mata cewa ita ce tsanin dukkan wata taɓar da Bintoto take yi, saboda babu tsawatarwa a cikin riƙon da take yi mata, kuma ba ta so kowa ya taya ta gyaran tarbiyyarta. Sannan ta fahimci tunanin Kandala ya tafi akan rashin so ne ke sawa a yi wa Bintoto horo, saboda ita kaɗai ce mai ƙaunarta a duniya, kuma ba ta son abin da zai ɓata mata rai. Shirin da Hamida ta yi ya baiwa Hari damar kallon Kandala da ta kafe Bintoto da ido baki a sake, tsabar mamakin da ta bata. Kin dai ji da kunnenki ko inna, har raken mutane ta sha, ta bar baiwar Allah da biyan kuɗi. To da a ce baiwar Allah nan tana cutar da Bintoto, babu abin da zai sa ta ce ba za ta bar gidanta ba. Amma saboda jin daɗin zaman da take yi da su, ki dube ta da kyau ki ga yadda ta fara sauyawa a cikin sati ɗaya kacal. Don Allah kalli ko kayan jikinta ki gani inna, ai ba da su ta zo gidan nan ba. Don ko ba a faɗa ba, kyautatawa ce ta jawo ta yi mata wannan alherin. Don haka ki bar zancen barin aikin nan a inda kika yi shi tun kafin zancen ya yi tsawo, saboda jikina yana bani zamanta a gidan nan alheri ne, kuma ta sanadinsa za ta samu nutsuwar da muke fata, kuma dukkan abin da kika san tana yi wanda ba kya so za ta daina shi babu jimawa. Amma idan kin zaɓi ta bar aikin shi kenan, sai mu tafi da itan kawai. Sai dai ba baki na yi mata ba, amma da wuya ta sake samun wani gidan aiki irin wannan matuƙar ta bar shi. Wallahi ma babu inda zan je ni kam. Furucin Bintoto kenan tare da nufar ɗaki da niyyar komawa ta rufe ƙofa. Har sai sun tafi za ta fito gudun Kandala ta raba ta da gidan jin daɗi a cewarta. Amma maganar ta ji Kandalar ta yi cikin sanyin murya da sanyin jiki, ya sa ta dawo bakinta a washe. Ta zauna kusa da ita tare da komawa jikinta ta lafe, har da rufe idanu tsabar jin daɗi. Domin ita ma Kandalar an yi sa'a ta hango abin da Hari take ƙoƙarin nuna mata, kuma ta fahimci komai daga yanayin Bintoton. Ta ce ai shi kenan, ta ci gaba da zama Hari. Dama ni karen da ta faɗa ne ya bani tsoro, kada garin horo a kuskure ya guntule mata ƙafa ko hannu. Kin ga kuma ni za a bar wa ita, babu wanda zai aure ta idan ta koma musaka. Ba Hamida kaɗai zancen Kandala ya baiwa dariya ba, har da Harin ita kanta. Dan sai da ta kumshe bakin ta tsabar dariyar da ta zo mata babu shiri, musamman da ta kai wa Bintoton duka a baya tana faɗin, ni ɗaga ni uwar son jikin tsiya, ko kuma na haɗa ki da karen ya cinye dogon bakinki, kowa ma ya huta da kalolin fitinarki. Garin tashi zaune kanta ya doki haƙorin Kandalar, ta yi hanzarin dafe gurin tana faɗin, wayyo Kandala, ki yi wa haƙorin giwarki magana, kin ga ya cije ni a tsakiyar kai. Gidanku na ce, mashi ne ya ceke ki ba haƙorina ba. Hamida babu shiri ta fashe da dariya, a cikin dariyar ne ta ce kai jama'a, ashe a tsakanin kuma ana kaftawa. Hari tana dariyar ita ma ta ce, ai in dai inna da Bintoto suna wuri ko ba a so sai an yi dariya. Amma kuma a hakan babu mai shiga tsakaninsu, wanda ya shiga kuma kunya zai kwasa, iyakacin mutum da su ido kawai. Don idan suka gama artabin sake ɗinkewa suke yi kamar ba su ba, saboda haka ki yi haƙuri da dukkan abin da ya faru. Kuma mun yaba sosai da riƙon da kuke yi mata, Allah ya biya ku. Da yardar Allah ita ma wata rana za ta yi hankali ta bar dukkan abin da take yi. Ko babu komai bakin kowa zai sarara da bari-barin da ake faman yi da ita kullum, sannan kuma za ku samu lada. Da murmushi mai sauti a fuskar Hamida ta ce, Allah ya ƙara mana haƙurin zama da juriya baki ɗaya. Sai batu na gaba akan ita Bintoton. Dama mun yi magana da mai gidan akan ya dace a sanya ta a makaranta, amma sai kun amince idan kuna da ra'ayi sannan za a yi komai. Ni dai ina so ko da su ba su amince ba. Bintoton ta faɗa tana kallon Kandala tare da toro baki don ta san halin ta sarai. Abu ne mai wahala ta bari a yi abin arziki da ita ba tare ta kawo wata matsala ba, saboda ko a can ƙauye ita ce ke hana ta zuwa makaranta a wasu lokutan. A cewar ta, boko karatun 'yan wuta ne, barinsa ya fi alheri idan mutum yana so ya gama da duniya lafiya. Makarantar zauren ma ba zuwa take yi ba. Ko ma ni ya faki idon Kandala ya kora ta makarantar da bulala to ba ta zuwa. Yawonta kawai take yi a cikin garin, ba ta nan ba ta can. Sai ta daidaici lokacin tashi ya yi sannan ta koma gida. Kandala ta yi ta saka mata albarka da jin daɗin ta tafi makaranta. Hakan ya sa Bintoton gano shirin Kandala, musamman tagumin da ta rafka. Inna Hari ce ta yi hanzarin faɗin, ai in dai karatu ne inna ba za ta hana ki ba Bintoto. Rashin jinki ne kawai ake gudu. Ki je ki jawo mutane wata fitinar a can ana zaune lafiya. Yo ai inna na daina komai da nake yi. Ki tambayi maman baby ga ta nan ki ji. Don Allah ki faɗa musu gaskiya. Zan yi karatu ba zan kuma yin rashin ji ba. Ta ƙare maganar tana kallon Hamida idan ta cike da ƙwalla.
Hamida ta yi murmushi kawai, don ita kanta ta san abu ne mawuyaci shiriwar Bintoto a cikin ƙanƙanin lokaci, amma tana ji a ranta kamar idan ta je makarantar karatun ya fara kama jikinta za ta rage wani abun, ko kuma idan ta yi rashin mutunci malamai suka hora ta a can, wataƙila za a samu ta rage halinta a huta da jarfa. Wata goruwar ajiyar zuciya Kandala ta saki kafin ta kalli Hamida cikin sanyin jiki ta ce, "Ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki yanzu, saboda na fi kowa sanin wace ce Bintoto da ɗanyen aikinta, don ba na son garin neman gira a tsokale idanu. Ni dai Kandala gaskiya ki amince kawai. Haka kawai ki ce za ki hana ni don kin ga Allah ya sa zan zama 'yar gayu? To wallahi ni dai ko ba kya so, tunda ina son karatun sai na yi." Ta ƙare maganar tare da haɗe fuska cikin muryar kuka. Ranta a ɓace ta miƙe tsaye tare da ɓare baki ta fasa wani uban kuka tamkar ƙaramar yarinya za ta bar gurin. Hari ta yi hanzarin riƙo hannunta cikin zafin nama ta zaunar da ita tana cewa, "Ke fa matsala ta da ke taɓara. Idan kika bi a hankali ai za ta amince ko? Amma kina wannan shirman, yaushe za ta fahimci kin sauya halinki har ta bari ki yi makarantar da kike so?" Bintoto ta yi hanzarin share hawayen fuskarta tana kallon Kandala cikin fuskar tausayi tare da turo baki gaba. Kandala ta maka mata uwar harara sannan ta yi magana tana miƙewa tsaye ta ce, "Nan da kika ganta ko barci sai an yi da ƙyar take tashi. Idan ba yanzu aka samu ta sauya halinta ba a sanadin zama a gidan nan, karatun ma ko a garinmu ba son sa take yi ba, sai ma ni ya kora ta da bulala har zuwa makarantar sannan take zuwa. Don haka kada ki ɗora wa kanki wannan nauyin. Ki bar ta kawai ta ci gaba da aikin da ya kawo ta, ana biyan ta kuɗinta duk wata. Inna, ki bar ta dan Allah tunda tana so." Hari ta yi maganar cikin sassauta murya, don ita ma a san ranta tana so a ce Bintoto ta samu karatu ko dan ta goge ta zama 'yar birni kamar yadda take yi mata hasashen samun miji a birni. Idan aka yi dace ta san ciwon kanta, sannan ta zubar da shirman da ke cikin ƙwaƙwalwarta. Kandala ta nufi hanyar ficewa fuska babu yabo babu fallasa tana cewa, "Ku dai yanda kuke so, amma ku sani duk rigimar da ta ɗebo a tsakaninku ne babu ni a ciki, ballantana ruwana. Insha Allahu ma babu abin da zai faru inna. Ki dai taya mu da addu'a." Hari ta faɗa tana shafa kan Bintoto tana sake cewa, "To ‘yata, yanzu dai inna ta amince, amma don Allah ki nutsu kada ki ba mu kunya kin ji?" Bintoto ta ɗaga kai tare da miƙewa cikin yin wani tsallen murna ta haye bayan Kandala, sannan ta ruƙunƙume ta tana ihun faɗin, "Ina mugun son ki Kandala ta." Hari da Hamida suka sanya dariya ganin tana ƙoƙarin kayar da Kandalar garin farin ciki. Ita kuma bata yi ƙasa a gwiwa ba wurin sakar mata duka a saman ƙeyar kanta tana faɗin ta sake ta. A nan aka sake bin zancen karatun nata a tsanake. Bayan Hamida ta nemi alfarmarsu su zauna su ci abinci kafin su tafi, ta yi musu jagora har zuwa ɗakin Bintoto, sannan ta kai musu abincin suka baje a can. Bintoto a jikin Kandala suna cin abinci tare da kalolin santi iri-iri a wurin Kandala suna ta yi mata dariya saboda bakinta da gaje da gaje da mai kwanjar miya tana faɗin, "Yanzu Bintoto haka kike cin wannan daɗi kullum safiya ta Allah?" Bintoto ta washe bakinta tana lasar hannunta ba tare ta ce komai ba. "Ai dole ki yi min boran ba za ki bar wannan gidan arzikin ba. Wai Hari, ko za ki tambayar min matar gidan nan mu ji idan akwai wurin zama, ni ma su ɗan saka yana a cikin gidan nan dan Allah." Zancen Kandala kenan tana jinjina kai bayan ta gama gwaguyar ƙashi tana faɗin, "Duniya da daɗi, Allah mai iko." Hari ta yi hanzarin rufe bakinta tsabar wata kalar dariya da ta so kuɓuce mata, sai da ta haɗiye tsokar miyar da ke bakinta sannan ta ce, "Ai ke inna, ire-iren waɗannan gidajen babu masaukin tsofaffi a cikinsa, amma ki yi addu'a idan ‘yata ta samu miji sai a yi miki ɗaki a can gidanta ki taya ta zaman kawai." "A'a gaskiya inna, ni dai ta yi zaman ta wurin ki kawai. Kada ta je ta dinga ɓata min gida da yawun goro." Dundu Kandala ta sakar mata a tsakiyar baya har sai da ta gantsara. Ta kifa kanta a saman tsintsiyar hannunta tana ƙunƙuni bayan ta sandare tana aikawa da Kandala wani malalacin kallo. Kwafa ta yi a lokacin da Inna Hari ta ce, "Inna, wannan dindin ai zai iya huda mata baya mu shiga uku. Gara kawai bayan ya huje tunda bata san ciwo na ba Hari. Ni ce kawai a wahale ko yaushe ina goyon rashin mutuncinta, amma ita ko kaɗan bata san darajata ba, ballantana na sa ran za ta ji kaina idan ta yi hankali." Mi saurare, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.